إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da kyautarsa da baiwarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka na wannan unguwa ta Millionaires Quarters a cikin wannan gari na Nasarawa, a cikin jihar Nasarawa, inda muke karatu a cikin Nurul Ikhlas wa Zulumatu Iradatu Dunya bi Amalil Akhirah fi Dawil Kitabi was Sunna, wanda yau 7 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 1 miladiya 2024. Muna cikin wannan wata mai albarka. Na gagawa ni mu fara karatu, akwai buƙatar mu ɗan yi tsokaci dangane da abin da yake da alaƙa da wannan wata mai mahimmanci, wato watan Rajab, wanda yana daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma. Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin hikimarsa da baiwarsa da ilimin da ya bar ma kansa, yakan fifita ainihin wasu ranaku akan wasu ranaku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan fifita wasu darare akan sauran darare ‘yan uwansu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan fifita wasu watanni akan wasu watanni. Haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yi saboda wata hikima tasa. Allah subhanahu wa ta'ala a tsakankanin watanni ya zaɓa min baini shuhuri arba'atan hurum. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaɓi wasu watanni guda huɗu a tsakankanin watanni, wanda waɗannan watannin guda huɗu watanni ne masu alfarma, wanda akwai dokoki na cewa kada a zubar da jini ko wasu abubuwa na saɓon Allah a cikin waɗannan. Allah yana gaya mana a cikin Alkur'ani: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda", sai ce minha arba'atun hurum. A cikin waɗannan watanni guda 12 akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Zalika ad-dinul qayyim. Sai Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Kaga hani ne wannan aka yi, kada ku yi zalunci ma kanku a cikin waɗannan watanni guda huɗu, kamar yadda yake a cikin suratul Tauba. Ya ku yan uwa, wayannan watanni guda huɗu da ake kira al-ashhurul hurum al-arba'a, ga sunan su ne: akwai Zulqa'da, akwai Zulhijja, akwai al-Muharram, sannan akwai watan Rajab. Wanda shi wannan watan Rajab ɗin shine wata na huɗu daga cikin wayannan ainihin watanni masu alfarma guda huɗu. Sannan wannan jeren giyar da kaga an jero shi, an ce mishi Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, sai aka ce Rajab, ya tabbata a cikin hadisin da Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya fitar, ainihin hadisin Abi Bakrata, Allah ya kara masa yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yayin da manzon Allah ya musu ainihin huɗuba a hajjin bankwana, hajjatul wada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambata a cikin huɗubansa yake cewa: "Inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda." Sai ya ce as-sanatu 12 shahran, sai ya ce minha arba'atun hurum, salasun mutawaliyatun, dhul qa'da wa dhul hijja wal Muharram, sai ya ce wa Rajabu Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ambata, ya ambato su a jere, ya ce zulqa'da, ya ce ainihin Zulhijja, ya ce Muharram, sai ya ce wa Rajabu Mudara alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Malamai wasu sashin su sun tafi akan cewa anna shahar Rajab ta'azumu fihi al-ma'asi. Idan kai sabo a cikin wannan wata, to sabon yana girmama. Dukkanin sabo, laifi a wani wata wanda ba watan Rajab ba, laifi ne kuma mai girma.
Amma idan kai laifi a cikin al-ashhurul hurum, to zunubin na girmama, zunubin na karuwa, zunubin na samun ɗoriya fiye da ainihin wasu watanni wanda ba wannan ba. Li'annahu min al-ashhurul hurum, malamai suke cewa domin yana daga cikin watanni masu alfarma. Kuma daga cikin abin da ba a so ka yi a cikin wannan watan shine zaluntan kanka da kuma zaluntan waninka. Ba da bukatan ka aikata kowane aiki da za a iya kiran shi zalunci, ka zalunci wani ko kuma ka zalunci kanka. Domin Ubangiji aya cikin Alkur'ani cewa yi fala tazlimu fihinna anfusakum, kaga Allah ya hani akan ka zalunci kanka. To kawo ko idan har an yi hani akan ka zalunci kanka, zaluntan waninka min babu aula, kenan shi ya fi cancanta kakka zalunci waninka. Shi ya sanya a Sheikh Abdulrahman Sa'idi rahmatullahi alaihi da ya zo tafsirin wannan ainihin kalma fala tazlimu fihinna anfusakum, sai ya ce yahtamilu anna ad-damira ya'udu ila al-isna ashara shahran. Yace wannan ainihin damir yana komawa ne zuwa ga dukkanin wannan watanni guda 12. Wa anna Allah ta'ala bayyana annahu ja'alaha maqadiran lil ibadi wa an tu'mara bi ta'atihi wa yushkara Allah ta'ala ala minnatihi biha wa taqyidiha li masalih al-ibad faltahdharu min zulmi anfusikum fihi. Kun ji ko? Yace ku yi gargaɗi, ku gargaɗi kanku, ku kula kar ku zalunci kanku a cikin wayannan watanni guda 12. Wa yahtamilu anna ad-damira ya'udu ila al-arba'ati al-hurum. Damiri na iya ɗauka kuma yana komawa ne zuwa ga wayannan watanni guda huɗu. Wa anna hadha nahyun lahum an zulmi fiha khususan. Kuma an yi hani ne akan ka ai zalunci a keɓance. Zalunci a cikin watanni 12 laifi ne, sannan zalunci a wa'annan watanni guda huɗu keɓantattu laifi ne ɗoriya akan sauran laifuffuka, bi ma'ana laifin ya fi girma. Ina fatan mun gane. Ma'an nahiya an zulmi kulla waqtin, duk da cewa shi zalunci an yi hani a kansa a kowane lokaci, Ubangiji bai duka yi zalunci ba. Kakka zalunci kanka, kakka zalunci waninka. Ko ba ni kawai ci gaba da karatu na ne, ko ba na haske kawai ne. Ina fatan mun gane. Saboda haka ma nahi an zulmi kulla waqtin, duk da cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hani akan zalunci a kowane lokaci, li ziyadati tahrimiha wa kauni zulmi fiha ashadda minhu fi ghairiha. Amma zalunci a wani wata wanda ba ainihin wata mai alfarma ba bai kai zalunci a cikin wannan watanni masu alfarma ba. Wannan wata na ainihin Rajab, me yasa aka sanya mishi wannan suna na Rajab? Tasmiyatuhu bi Rajabin, me yasa aka sanya mu wannan wata suna Rajab? Summiya bi Rajabin, an kira wannan wata da wata Rajab ne li'annahu kana yurajjab. Malami suke cewa ay yu'azzam, domin ana girmama shi. Faqad kanu yu'azzimunahu fil jahiliyya, sun kasance suna girmama wannan watan a jahiliyya. Wa ma kanu yastahilluna alqitala fihi, e ba sa halasta yin yaki a cikin wannan watan. Sannan malamai suka ce an sanya mishi suna da Rajabi Mudar ne wa bil asammi. Suka ce kila inna sababa nisbatihi ila qabilati Mudar annaha kanat tazidu fi ta'zimihi wa ihtiramihi. An danganta shi ne da wannan kabila ta Mudar domin su wannan kabilan sun kasance suna ainihin girmama wannan watan ɗoriya akan yadda sauran al'umma suke girmama wannan watan. Fanusiba ilaihim lidhalika, saboda haka sai aka nasabta wannan watan zuwa gare su. Ina fatan mun gane. Sannan malamai suke cewa an ambace shi da al'asamma ne li'annahu ma kana tusma'u fihi qa'qa'atu silah. Suka ce a wannan watan na ainihin Rajab malamai sun ambace shi da wannan suna ne domin ma kana tusma'u fihi qa'qa'atu silah, ba a jin ainihin kai komo ko ainihin karo na takubba a cikinsa, bi ma'ana ba a yin yaƙi a cikinsa. To shin wannan wata na Rajab, shin akwai wani ibada ne, keɓantaccen ibada da aka keɓance wannan wata da shi? A ce ga wani ibada nan da ake so a yi shi a cikin wannan watan, keɓantaccen ibada? Malamai suke cewa Babu wani ibada, keɓantaccen ibada da aka keɓance shi wanda ake da buƙatan a yi shi a cikin wannan wata na Rajab. Duk da cewa ana samun kaga ana ruwaito wasu salloli da ake yi da wasu azkaru da ake yi wanda dukkaninsu ba su inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su inganta ba daga koyarwar sahabbansa sallallahu alaihi wasallama. Shi sanya Al-Hafiz Ibn Hajar rahmatullahi alaihi yake cewa: lam yarid fi fadli shahri Rajab wala fi siyamihi wala fi siyami shay'in minhu mu'ayyanun wala fi qiyami laylatin makhsusatin fihi hadithun sahihun. Yake cewa Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa, ko Ibn Hajar yake cewa, ba a samu wani hadisi ingantacce ba wanda ya zo yana yin magana akan falalan wannan wata na Rajab, ko yake magana akan falalan azumtan wannan wata na Rajab. Yace babu wani abu da ya zo na ingantaccen hadisi akan wannan. Sannan yake cewa: wa ammal ahadisul warida fi fadli Rajab, amma dukkan wani hadisi da kaga ya zo wanda wannan hadisin yana yin magana ne akan falalan wannan wata na Rajab, aw fadli siyamihi, ko yake magana akan falalan azumtan wannan watan, aw siyami shay'un minhu sariha, ko ya zo yana magana akan cewa saboda irin matsayi da wannan wata yake da shi, ga wani azumi da za a yi keɓantacce a fili domin wannan watan, sai ya ce fahiya ala qismaini. Dukkan hadisan in ka kalle su zaka raba su ne gida biyu, zaka sanya su ne ko dai hadisi ne da'ifi ko hadisi ne maudu'i. Amma babu wani hadisi ingantacce da ya zo yi magana akan wani bauta ko wani ibada da za a yi a cikin wannan wata na Rajab. Akwai wasu ayyuka na bid'a wanda 'yan bid'a suka kirkire shi a cikin wannan wata na Rajab. Malamai suke cewa idan ka je garuruka da yawa, ba Afirka ko Najeriya kaɗai ba, za ga an kirkira bidiyoyi masu yawa wanda suke da alaƙa da wannan. Daga cikinsu akwai wani sallah da ake ce ma salatu ragha'ib, wanda an kirkire shi ne kawai a cikin wannan wata, wanda ita wannan sallah ce bid'iyya munkara, kamar yadda Imam Nawawi rahmatullahi alaihi yake cewa hiya bid'atun qabiha munkaratun ashadda al-inkar. Yake cewa wannan salatu ragha'ib, yake cewa bid'a ce mummunan bid'a, wanda kuma wannan bid'a ce abin ki mafi tsananin ki, ba bid'a bace wanda ya kamata a ce ana yin ta. Kaga babu wata bid'a ma wanda take da kyau. To a cikin bid'o'i marasa kyau din, wannan shi mara kyau ne a cikin marasa kyau, wato munin shi yafi munin sauran bid'o'i, domin ita mushtamila ne ala munkarat, domin ta tattaro ababen ki a cikin wannan salatu raqa'ib din. Fa yata'ayyanu tarkuha wal i'radu anha, saboda haka ya kamata a batta, a kauda kai daga aikata ta, wa inkaruha ala fa'iliha. Sannan duk wanda kaga yana aikata irin wannan bid'a ta ainihin salatu raghaib, to ya kamata ka yi mishi inkari, ka mai nasiha, ka mai wa'azi, ka nuna mai cewa babu wani abu da ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na cewa ana yin irin wannan sallah. Ya ku yan uwa, daga cikin bid'a da aka kirkira a cikin wannan wata na Rajab shine ainihin keɓance wannan watan da azumi ko itikafi. Akwai wanda da an ce Rajab ya shigo, to sai ya shiga itikafi saboda mahimmanci da falala na wannan watan, ko kuma ya kagan shi ya ɗauki azumi saboda falala na wannan wata, wanda shi ma bid'a ce wanda wasu daga cikin mutane suka ƙirƙira a cikin wannan wata na yin azumi da kuma yin itikafi. Kuma su ma madogaransu hadisai ne da'ifai da kuma maudu'ai. Shi sanya Alhafiz Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alaihi yake cewa: wa amma siyamu falam yasihha fi fadli sawmi Rajab bi khususihi shay'un an nabi sallallahu alaihi wa sallama wala an ashabihi. Yake cewa wa amma siyamu, amma kaga azumi, falam yasihha fi fadli sawmi Rajab bi khususihi shay'un an nabi sallallahu alaihi wa sallama, babu wani abu da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake yin nuni akan keɓance wannan wata na Rajab da yin wani azumi. Babu hadisi ingantacce. Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alaihi, Sheikhul Islami, yake cewa: amma takhsisu Rajab wa Sha'bana jami'an bis-sawmi aw al-i'tikaf Falam yarid fihi an annabi sallallahu alaihi wa sallama shay'un wala an ashabihi wala a'immatil muslimina. Yake cewa amma keɓance watan Rajab da watan Sha'aban dukkan su bisawmi aw itikaf, ko kuma ka keɓance su da azumi ko kuma ka keɓance su da itikafi, ya ce falam yarid fihi anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, babu wani hadisi da aka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wala an ashabihi, ko daga sahabbansa, wala a'immatil muslimina, babu wani abu da aka samo daga ainihin jagorori shugabannin musulmi dangane da abin da yake da alaka da ainihin wannan matsala ta yin azumi ko itikafi a cikin watan Rajab. Saboda haka duk wanda kaga yana itikafi ko yana yin wani azumi a watan Rajab, to ya kamata ka hana shi, ka mai nasiha, ka kamo hannunsa, ka nuna mai abin da yake yi ya saba ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma wannan baya hana ka ka yi ababen da suka tabbata a kowane wata na cewa sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin shi. Misali, azumin Alhamis da Litinin, wanda wannan abu sunna ne ingantacciya, ko a Rajab ko a wajen Rajab ana yin shi, wannan ba zai hana ka yin shi ba. Da dukkanin sauran wasu ibadoji da ka sani ana yin su na sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ba a keɓance wani wata da yin su ba, to in ka yi shi babu laifi. Ina fatan mun gane. Amma inda matsala yake shine a wayi gari ka keɓance wannan ainihin wata da azumi, ko kuma ka dinga riya cewa azumtan watan Rajab yana da wani ainihin, ko kuma ka ce wata sunna ce tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ka azumci wannan watan ko ka yi itikafi a cikinsa. In ka riya wannan, to ka kawo bid'a. Ko kuma ka ce duk wani azumi da za a yi shi a cikin wannan wata na Rajab, to azumin ne yana da wani falala na musamman keɓantacce da aka ware masa. Duk idan ka yi wannan, to ka samu matsala gaskiya. Wannan duk bidiyoyi ne wanda aka ƙirƙiro su. Sannan daga cikin bid'an da aka ƙirƙira a cikin wannan wata, ya kuyan uwa, shine al-ihtifalu bi yawmil isra'i wal mi'raj. Akwai wanda suke yin ainihin biki saboda ranar da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. An yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ainihin Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa ainihin sama inda ya je ya gana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya anso ibadoji. To wannan ranan wasu daga ciki musamman masu kawo kissoshi, masu kawo shafa labari shuni, masu kawo tatsuniya, suna riya cewa an yi wannan tafiya ne da manzon Allah a cikin watan Rajab. Saboda haka ranan da aka yi wannan abun sai suna yin ainihin biki, kaga a yi yanke-yanke, wasu su yi ɗinke-ɗinke, a kwana ana bidiyoyi, ana ƙirƙirar ababe da yawa da sunan addini, da sunan murna na wannan ranan. Shi ya sanya Ibnu Hajar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: wa zakara ba'd al-qussas anna al-isra'a kana fi Rajab. Wasu daga cikin masu ba da tatsuniya suna riya cewa an yi Isra'i ne a watan Rajab. Qala wa dhalika kadhibun, ya ce kuma wannan ƙarya ne, sun ƙirƙire shi ne kawai, babu wani abu da yake da alaka da wannan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa: ولم يقم دليل معلوم لا على شهرها ولا على عشرها ولا على عينها، بل النقول في ذلك منقطعة مختلفة ليس فيها ما يقطع فيه، ولا شرع للمسلمين تخصيص الليلة التي يظن أنها ليلة الإسراء بقيام ولا غيره. كنت babu wani ko a ce misali za a raya wannan daren da ƙiyamun laili ko za a raya shi da wasu ibadoji. Shekul Islam ya ce gabaki ɗaya babu wani abu da ya tabbata daga manzon Allah ko sahabbai ko a imma akan wannan. Ina fatan muna ganewa. Daga cikin bidiyoyin da ake kirkira a cikin wannan wata, ya kuyan uwa, akwai azzabuhu fi Rajab. Ana kirkiran yanka, mutum ya ware wata yanka da yake so a wannan wurin Rajab ɗin nan. A wannan yankan za ka kasa shi gida biyu: za ka kasa shi da Rajabul Atira ko kuma Arrajabiyya, wanda hadisi ya tabbata akan wannan. Shi al'atira hiya dhabihatun kanat tudbahu lil asnami fil ashr al awwal min Rajab. Shi al'atira ma'anan shi shine yanka da ake yi Magumaka a goman farko na Rajab. Yan ba yau muna 7 ba? To a cikin wayannan kwanakin ne sai ake yi ma ainihin gunki yanka. Idan aka yi yankan nan, fayusabbu min damiha ala ra'siha. Abin da aka yankan nan, jinin abin sai a ɗauko sai a kwarara shi akan gunkin. An yankan ne domin gunkin, sai a ɗauki jinin abin da aka yanka sai a kwarara shi akan wannan gunkin. Wahiya min af'ali ahli jahiliya, yana cikin ayyukan da 'yan jahiliya suke yi. Wa kana ba'duhum idza talaba amran, wani daga cikin su idan akwai abin da yake nema sai ya yi alwashi akan cewa idan an zo wannan rana a cikin goman farko na watan Rajab zan yanka abu kaza, kuma zan kwarara ma gunki wannan jinin na abin da na yanka saboda in samu biyan bukatuna. Wasu ko kun gane ba? Wayannan bid'a ne wanda aka kirkire su, wanda kuma babu dalili a kansu da nassi na Alkur'ani ko nassi na hadisi ko wani magana ne daga cikin manya-manyan maluma. Saboda haka wannan al'atira din nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar da Imam al-Bukhari ya fitar, ya rusa wannan al'atiran, kamar da yake a cikin hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa la far'a, sai ce wala atira. Kaga baki ɗaya an rusa shi nassi na hadisi. Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi yake cewa laysa fil Islami atira, innama kanat al-atiratu fil jahiliya. Magana a ɗauki watan Rajab goman farko a yi yanka a kwarara mu gunki wannan jinin, Al-Hasan al-Basri yake cewa babu shi a cikin musulunci. A jahiliya ne aka samu 'yan jahiliya suna yin wannan abu. Kana ahaduhum yasumu Rajaba wa ya'taru fihi ko wa ya'tiru fihi. Mutum ne zai yi ainihin zai azanci watan Rajab, sannan kuma sai ya yanka magumaka a cikinsa. Ba san ko ya fito ba. Sannan an samu ruwaya daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yake cewa annahu kana yakrahu an yuttakhadha Rajab aidan. Domin ai duk wanda yake yin azumi sai ya yanka, sai ya yi biki, ai ya mai da shi idi. Saboda yana inkarin ainihin mutanen da suke ɗaukan watan Rajab a matsayin wuri na idi. Abu na biyar kuma na ƙarshe a dunkule shine akwai wanda suke keɓance watan Rajab da yin umra. E, shi ba zai yi umra ba sai a watan Rajab, kuma ya keɓance watan Rajab da yin umra ne saboda wani falala da yake so ya samu. So shi baya yin umra sai a watan Rajab. Gashi ba a samu hadisi da ya nuna manzon Allah ya taɓa yin umra a cikin Rajab ba. E, babu hadisi da ya taɓa nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umra a cikin Rajab. Kamar yadda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa ma'tamara fi Rajabin qattun, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin umra a cikin watan Rajab ba ko da sau ɗaya. To saboda haka abin da ya fi shine, yan uwa, duk abin da aka kira shi da suna bid'a, in dai sunan shi bid'a, to kaka kirkire shi ka kawo shi a cikin addini sai in kana da dalili da nassi na Alkur'ani da nassi na hadisi da kuma maganganu na imma wanda suka yi istinbatin sa ko dai daga nassi na Alkur'ani ko nassi na hadisi. Idan baka da shi, to ka daina kirkiran wani abu kana kawo ma al'umma abubuwa na wahalhalu wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma anzalallahu biha min sultan. Saboda haka wata Rajab babu wani abu da aka keɓance na ibada a cikinsa, sai dai wata ne mai alfarma, ba a so a ka zalunci kanka, ba a so ka zalunci kowa a cikinsa. Wayannan su ne ko a dunkule dangane da abin da yake da alaka da wannan wata mai alfarma na watan Rajab. Kuma ina tunanin karatun watan Rajab in ya ishe mu kawai a yau. Idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, sai mu ci gaba da karatu a cikin littafin mu kai tsaye insha Allah. Gashi ma wuta na ta bamu matsala ko? To ya za a yi, sai haƙuri, haka jarabawa yake zuwa. Amma dai kawai a babin shawara, tun da wuta ba zama yake ba, kuma karatun namu baya wuce minti 30, da sai in ba da shawara mu dinga karatun mu da janareto kawai. Tana fatan mun gane. Ba san kuma da isa ma ya zo mana da box ɗin nan ba. La muna so mu dan ƙara jan bob kafin mu siya manyan bobs ne, sha dan zo da jan bob mu dan sa. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi billahi.